Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai ƙoƙari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi
Matarka ta kasance abin da Bahaushe yake kira Allah ke kota masassaƙi sai gyara, to kayi asara. Lallai ne in za ka yi aure, ka tsaya ka dubi wadda take da addini kafin wadda take da karatu, domin da dama ustazai sun kasa bambance bambancin mai addini da mai karatu. Ana gayyatar su wurin gasar karatun Alkur'ani. Idan ya ji wata yarinya ta rangada kira'a, in ya ji wata ta ci gasar karatun Alkur'ani, ko ta karance arba'un hadisa, ko ta kawo farillan alwala, sai je sa malamin Islamiyya ya ce muna ciki a haɗa shi kenan. Wanda wannan siffar da ya gani ba ta daga cikin siffofin matakan farko da suka kamata a ce sun zama ainihin sharaɗin da zai sa ɗa namiji a auri mace. Amma sharaɗin farko shine addini, ya zama kuma ta fito daga gida na gari. Idan tana da addini amma gidansu mutanen banza ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan bidi'a ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu mushrikai ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan boko ne, ka kauce mata. Ya kamata ka lura da wannan. Lallai sai an samu tana da addini kuma gidansu na da addini. Amma in ya kasance ita tana da addini amma iyayenta mushrikai ne, tsafi suke, ko 'yan bidi'a ne, ko 'yan al'ada ne, ko 'yan boko ne, ko 'yan siyasa, rayuwa kawai suka tasa a gaba, harka addini bata dame su ba, kana ganin ita za ka zauna da ita, ai ba da iyayenta ba, na rantse da Allah sai ka yi nadama an karibin, sai ka yi nadama. Ina faɗin haka ne an khibratin madida, saboda tsawon gogewa da abubuwan da muka mu'ayashanta, muka mu'amalance su, muka gani a cikin rayuwa. Don haka ina ganin ha'inci ne idan irinmu ba su fito sun faɗa wa matasa gaskiya game da wannan ƙadiyya ba. Galibin abin da ke ruɗan matasa, kamar yadda na faɗi, shine 'yan mata masu hadda, 'yan mata masu sanya hijabi, masu sanya niƙabi, amma wanne gida ta fito? Wanne gida ta fito? Ko ka taɓa ganin inda masara ta fito a cikin kashi? Ta yiwu, yana yiwuwa masara tana fitowa cikin kashi. A juya taki kashi, masara na fitowa ko ba ta fitowa? Siffar da Annabi ya siffanta kyakkyawar mace kenan da ta fito daga mugun gida. Ga ta kyakkyawa, amma iyayenta da kakanninta fa miyagu ne. To kauce mata, kyanta kada ya burge ka. Saboda haka wallahi kowa ya natsu, wannan ƙadiyya ce wadda asali shine shirin da ake barowa tun rani. Sai ɗalibai sai su je sai su samu kansu a ƙarshen rayuwa a cikin gigicewa. Sai da aka wayi gari a ƙasar Hausa fa, idan aka ce matan malam, wannan kalmar ta zama dalili ne akan wata baƙar jahila ce, saboda sai an samu wadda take banzar garke ake baiwa malamai sadaka, wadda ba ta da galihu, ta rasa manemi, ko ta zo da wata naƙasa ta gaba, ko ta zo da naƙasa ta hankali, ta zama gata nan gala-gala raguwa aljanu, ita ake baiwa malamai. Ka gaya mini, yaushe ne wannan zai haifar da alheri game da gidajen malamai? Amma abin da nake so da kai, dubi as-sayyida Aisha, dubi uwarta Ummu Ruman, malama ce, musulma ce, mumina ce, daga cikin as-sabiqat al-uwal, tana daga cikin 'yan gwagwarmaya. Don haka Aisha ce cewa ta yi a cikin hadisin Bukhari, Kitabul Masajidi, ni tashi na kaɗai gidanmu na ga uwata Ummu Ruman da ubana Abubakar yana sallah. Ba tashi ce ta ga cewa uwarta ana jayayya da ita bakar mushrika ce ko kafira ba ce, ita ma 'yar gwagwarmaya ce. Tashi te a gidansu a cikin Makka ana ɗauki ba daɗi da ubanta ya gina masallaci a ƙofar gida. Ta tashi a gidan addini kenan. To sannan dubi waye mijinta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matasa su ji wannan a babin nasiha, ba babin kyarewa da cin mutunci da nuna gazawarsu ba. A'a, duk abin da ka taso a halin farko,